Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, muna yin bayani ne akan tutorial na Sketchware. Wato mun gabatar da bayanai akan Sketchware a kwanakin baya. Insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To kamar yadda na faɗi cewa mutum ya kamata ya yi downloading ko kuma a tura mai Sketchware IDE, saboda da shi ne mutum zai yi developing ɗin. To muka tashi, da farko za mu shiga cikin Sketchware app ɗin, gashi nan kamar haka. Idan muka shiga, to sai mu fara cikewa. Gashi nan za mu danna nan, wato create a project ko. To idan muka danna shi, zai nuno guri da nan, wato tap to change icon, sai nan kuma enter application name. To a nan wajejen za mu je mu ɗauko hoton da muke so mu ɗora a kan application ɗin, wanda application ɗin zai fito da shi, wato icon ɗin shi app ɗin kenan. To zai kawo ka gallery, sai ka je ka nemo inda hoton yake. In ka tashi, sai ka je ka zaɓo hoton. Let's say mu shiga, sai mu sanya wannan. To gashi nan, kun ga gashi nan ya hau hoton. To nan kuma sai a sanya name, sunan shi application ɗin. Let's say sai mu ce example. Yawwa, to yanzu mun rubuta, sai mu danna wato nan kenan, create app. Muka danna shi, zai yi creating. Saboda haka sai mu shiga ciki, gashi nan ya nuno. To kamar yadda muke gani, ga abubuwa nan da dama, kamar misali nan wajejen. To wa'innan su ne ake kira da kamar kenan toolbox. To a nan ne zaka ɗauko dukkanin abubuwan da kake so ka sanya. Kamar yadda muke gani, ga irin su linear nan da scroll da sauran dai abubuwa, ga su tab layout da sauransu dai. To duk a nan wajejen, duk a nan ne za a yi design ɗin duk abin da ake so, duk a nan wajejen. To kamar yadda muke gani, ga text view, ga button da dai sauransu. To wannan shi su ne toolbox wa'inda da su ake amfani wajen designing ɗin form namu. To kamar yadda muke gani, nan shine environment ɗin, wato form ɗinmu. A nan ne za mu yi design ɗin duk abin da muke so, sai mu ɗaɗɗauko, sai mu sassanya. Sannan kuma kamar yadda muke gani, akwai component nan wajejen kenan. To a nan wajejen, a nan ne za a yi adding ɗin component, saboda kowane abun da za a yi amfani da shi za a yi yana buƙatar a ɗauko component. To muka tashi, za mu danna nan wajejen domin mu ga component ɗin da muke da su. Kamar yadda muke gani, ga su nan, su intent, su shared reference, da su calendar, da dai media player, da dialog, da dai sauransu dai, duk ga su nan. Kowanne ya danganta ga yanayin aikin da kake so za ka yi, to shine za ka ɗauko shi. Insha Allahu za mu ɗauko masu mahimmanci, ko da ba a cikin wannan tutorial ɗin ba, ko da nan gaba ne, za mu rinƙa tsintsintar masu mahimmancin wanda Allah ya hore mana sani, sai mu yi bayani a kansu. To yanzu sannan kuma akwai event. To shi event a nan ne ake yin coding, saboda yana nuno component da kuma su views, kamar object kenan, can wajen su text view, su image view, su button da dai sauransu. To nan main activity misali, wato on create kenan ko. To a nan ne ake sanya coding wanda idan application ya buɗe, to da me zai fara. To kamar yadda muke gani, kamar yadda muka yi kuma bayani a can baya, shine me yana amfani, wannan Sketchware yana amfani da blocks ko. To wannan su ne blocks ɗinmu, blocks ko. To kamar yadda muke gani, gashi nan, nan wajejen an ce variable ko, nan kuma an ce add variable. To nan wajejen in kamar za a yi variable declaration ne, sai mu danna nan gurin. Misali ga su nan, su boolean, number, string, map. To nan kowanne, duk wanda kake so Shine zaka danna domin ka yi amfani da shi. Kamar nan string muna iya bashi da abin da muke so. To idan muka gama, sai mu zo nan, shi kuma aka ce list ko? Shi kuma nan shi in kamar za a yi amfani da list kenan, list view, to shi ma ana amfani da shi. Sai nan kuma na control, kamar yadda aka yi wajen branching, statement da looping. To kowanne nan da abin da ake ɗauka a sanya mai. Ga su nan, su if then, su if then else, sannan da dai sauransu. Nan akwai saura saboda ban yi importing ɗin sauran ba. Akwai su select case. To nan kasantuwar cewa ban ɗauko sauran ba, amma na san cewa mafi yawanci ba mu da su sauran. Bara in nuna mana yadda za mu yi mu ɗauko, mu yi importing ɗin sauran, saboda kun ga nan duka duka guda guda huɗu ne a nan gurin abubuwan. To in muka tashi za mu danna wato nan wajejen kenan. In muka danna shi, sai mu zo mu danna nan wajen, wato developer tool. In muka danna shi, zai kawo mu nan kenan ko? To in muka tashi, sai mu zo sai mu shiga mode setting. In muka shige shi, sai mu shiga wato nan kenan, built in blocks, sai mu danna shi. Gashi nan. In muka danna shi, shikenan, sai mu dawo baya, sai mu zo mu shiga. To bai hauro ba, bara mu danna variable, sai mu dawo. To in muka kula, ga su nan sun dawo, su repeat, su forever. Kun ga in kuka kula, ga su nan sun shigo da yawa. Ga if then, ga switch, select case ko, ga case, ga switch, ga su nan case, default, try, ga su nan dai da yawa su da sun shishigo. To wannan kenan na ɓangaren control. Nan operators, shi kuma operators gashi nan, su ne ake amfani da irin su boolean kenan, true, false, greater than, equals to, and, or, not da dai sauransu. Nan kowanne ya danganta ga yanayin aikin da za a yi da shi, shine za a ɗauko shi. Kamar da kuma a can lokacin baya na muku bayani, akwai add source directly ko? To shi wannan block ɗin amfanin shi shine zai bamu dama mu ɗora a mu sanya codes, mu yi rubutun zuban code, saboda wani abun in kana so zaka yi shi, to za ta iya yiwuwa babu block ɗin da zai ma wannan aikin. To za ka yi amfani da add source directly. Kamar yadda muka yi bayani, shi wannan Sketchware ana amfani da drag and drop, wato za ka matse, in ka matse sai ka jawo. In ka taho, to sai ka ga ya ɗan yi wannan baƙin, shine alama kenan zai haɗe da wannan on create kenan ko activity. In ka saki, ka ga ya manne da shi. To sai ka danna, sai ka yi coding ɗinka, duk code ɗin da zaka sanya sai ka sanya a cikin shi. Wannan shine a taƙaice. Sannan in dai mutum bai sanya wannan, in mutum ya ɗauko block bai jone da nan ba, to mutum in dai ya fita, to zai ta dukkanin blocks ɗin da ya sanya zai ga cewa ba za su joining ba. Bara ku ga, yanzu mun bar shi nan haka. Yanzu mun ɗaɗɗauko, let's say mu ƙaro guda ɗaya, let's say mu sanya. To yanzu in muka fita muka dawo, za mu ga ya ɓace, kun gani. To amma me idan muka jona shi da wajejen muka sanya shi? Let's say bara mu ɗauko wani nan, bara mu ɗauko shi ɗin. In muka sanya shi, zai zauna a inda yake, saboda mun riga mun yi joining ɗin shi. Kun gani, mun riga mun yi joining ɗin shi. To wannan shine inda ake wannan. To yanzu sai kuma mu koma kan gashi nan maths ko? To shi ma nan ya danganta ga yanayin apps ɗin da zaka yi, shine zaka ɗauko wannan maths ɗin kayi amfani da shi. Nan kuma ga files, irin wanda ake importing ɗin files ko irin su hoto misali haka, za a yi saving ko wani abu dai makamancin haka. To duk a nan ne ake amfani da wa'innan. Sannan kuma akwai view. To a nan gurin kun ga, ga views ɗin nan, akwai image, akwai kuma na gabaki ɗaya kowane irin view. To duka dai duk ga su nan. Insha Allahu a hankula a hankula za mu rinƙa ɗaukar su muna yin bayanin kowanne da amfanin shi insha Allahu. Duk wanda muke ganin yana da amfani sosai, insha Allahu za mu rinƙa yin bayanin su. Sannan sai nan component. In kuka lura, Kamar can baya na fara yin maganar component. To in kuka lura, nan gurin component ɗin ba su da yawa. To ya danganta ga yanayin aikin da za ka yi. To in kana so ka, misali kamar za ka ɗora waƙa ne ko sound misali, to kun ga nan gurin ba wani component ɗin da ya nuna cewa media ko wani abu. To in ka tashi za ka danna nan, wato add component ɗin nan. Sai in ka danna shi, shine zai kawo ka can gurin da muka shiga ɗin nan ɗazu. To kun ga kamar in muna son media, shine za mu zo mu danna nan gurin kenan na sound kenan ko. To kun ga sai mu danna media ko. In muka danna media, to gashi nan zai nuno. To nan wajejen nan ne zaka rubuta sunan component ɗin, ka bashi suna, kowane irin suna kake so. Ka ga dama ka sanya sound, ka ga dama ka sanya media, ko me dai kake so. Amma me ba a so mutum ya amfani da capital letters wajen rubutawa. An fi son kawai abinda mutum zai amfani da shi shine small letters. Sannan zai iya amfani da numbers, amma number ba za ta zo farko ba. Sannan mutum zai iya amfani da underscore, shi kaɗai mutum zai iya amfani da shi a cikin special characters. Mutum ba zai amfani da full stop ba, ba zai amfani da space ba, da kuma sauran abubuwa. Bara ku ga, let's say sai mu rubuta media. To in muka lura, za mu ga cewa blocks ɗin nan sun ƙaru, saboda kun ga nan gashi nan an yi titling ɗin shi cewa me? Media player. Kaga blocks ɗin shi kenan, mun yi importing ɗinsu, mun sanya su sun shigo, ga su nan. To nan kowanne muke so shine za mu sanya a nan wajejen kenan. Kowanne muke so shine za mu sanya. To yanzu kasanto cewa ba wai za mu nuna yadda za a yi sanya sound ba ko wani abu ba, to za mu wuce gaba. Dama dai na yi domin mu gane. Sai nan kuma more blocks, shi kuma su custom blocks ne da ake sanyawa. To amma me mafi yawanci mutum sai ya yi creating ɗinsu, to shine zai yi abin ga. A nan wajejen ne ake creating, mutum sai ya yi bayanin yadda yake so block ɗin ya kasance. To amma insha Allahu shi ma dai daidai gwargwado dai, nan gaba insha Allahu za mu yi bayanin yadda ake amfani da shi. To wannan kenan. To kasantuwar cewa abubuwan sai mun ɗan rinƙa ɗaukar su kaɗan kaɗan, to ina so za mu fara yin bayani akan layout. Mu dawo kan wayannan tool ɗin nan, toolbox ɗin nan. Ina so a yau na yi bayani akan wannan layout ɗin nan. Wa'innan za ku ga mafi yawanci, duk mafi yawancin apps, dole ne in dai ma za a haɗa app, dole sai an yi amfani da wa'innan layouts ɗin nan, either linear ko kuma scroll. Dole ne an yi amfani da su. Insha Allahu za mu rinƙa bin abubuwan a hankula, sannan kuma za mu rinƙa ɗaukar abubuwa waɗanda suka fi muhimmanci ne domin mu rinƙa yin su. Duk abin da muka ga cewa ba mu da buƙatar shi a yanzu, to in Allah ya yarda za mu rinƙa skipping ɗin shi, za mu rinƙa tsallakewa, da kuma abubuwan da mu wataƙila mu kanmu ɗin dai ilimin mu bai kai nan wajejen ba, to dole za mu rinƙa skipping ɗinsu. To insha Allahu yanzu za mu fara yin bayani akan su linears ɗin. To kamar yadda muke gani, ga shi nan an rubuta linear H. Ita wannan H ɗin tana nufin horizontal. Ita linear amfaninta shine kamar wata shimfiɗa ce wacce ake yi domin a jera objects. In nace objects, ina nufin irin su text view, button, image view da dai sauransu. To ita linear tana bada damar domin a shimfiɗa su, a sassanya su, a jera su su tafi. To kamar yadda muka sani, ita H horizontal kenan ko. Aka ce horizontal, ana nufin kenan za a jera abu ya tafi, wato ya a kwance kenan, ya tafi haka, shine horizontal kenan. Yanzu in muka ɗauko wannan linear H ɗin nan, sai mu jawo ta ko mu dragging, sai mu dropping. To yanzu kun ga gashi nan ta zo, mun sanya ta. To yanzu muna so ne mu jera abubuwa a cikinta. To yanzu for example za mu iya ɗauko text view, sai mu sanya a cikinta. In muka jawo, dole mun ga tabbas ya shiga cikinta. Kun ga nan ai a wajenta yake. To in muka ja muka ga ya shiga cikinta, to shine za mu saki. To kenan yana akan linear kenan. Let's say sai mu ɗauko button, shi ma sai mu sanya. To kun gani yanzu, kun ga gaba yake yi, ba wai a ce misali kamar nan. To kun ga nan in aka ce za a ɗauko a sanya, kun ga ƙasa yake yowa. To ita wannan linear amfaninta shine ta jera su su tafi A kwance kenan. To sannan misali mu ɗauko image view. To kun ga gasu nan sun tafi a kwance kenan. To ita linear horizontal amfanin ta kenan. Ita kuma linear V wannan kenan, ita kuma amfanin ta shine linear V kenan, vertical, abu ya taho a tsaye daga sama yayo ƙasa, shine linear V kenan, vertical. To kamar misali a nan wajejen mun jejjera abubuwa ai ko? To wataƙila a nan gaba muna so kuma wasu abubuwan mu jejjera su su taho haka, su jeru su taho haka, ba mu so su taɓa nan wajejen. To za mu yi amfani da linear V vertical kenan. Sai mu ɗauko ta, sai mu saka ta nan ciki, cikin ita wannan linear kenan, tunda ai so muke abubuwan su taho ko? To muka sanya ta, kun ga ta tsaya iyakan nan gurin, abubuwa ba za su rinƙa shiga ciki ba. To dole sai mun je mun yi resizing ɗin ita wannan linear H kenan, sai mun je mun yi resizing ɗinta, mun ƙara mata tsawo. To yanda ake ƙara tsawo, kamar yanda za mu zo nan ne, shi properties nan wajejen shine properties na Sketchware. A nan wajejen, a nan ne za ka yi personalizing ɗin dukkanin abubuwan da kake, za ka yi customizing ɗinsu. Yawwa, to kamar nan wajejen da aka sanya width, width ai mun sani shine mai faɗi, faɗin abu. Sai nan kuma height shine tsawo. To yanzu wannan linear H ɗin nan muna so mu ƙara mata tsawo. Kun ga kenan za mu yi amfani da height kenan. Kun ga kafin mutum ya danna height ɗin, yana buƙatar ya highlighting ɗin ita linear. To wannan linear ita ce muke so mu ƙara ma tsawo. To muka highlighting ɗinta kamar haka, sai mu zo mu danna nan height ɗin. Muka danna shi, gashi nan za mu gani akwai me? Akwai wrap, sannan akwai match parent. To shi wannan wrap ɗin nan shine zai tsaya iyakar inda su object ɗin da aka sanya suke. Shi kuma wannan match parent ɗin shine zai cike gurin gabaki ɗaya, tsawon zai buɗa gabaki ɗaya. Kamar misali yanzu nan in muka shiga shi wannan match parent ɗin, to sai mu danna select ko? Muka danna select, kun ga gashi nan ta buɗa linear, ga nan ya cike wajejen gabaki ɗaya. Kun ga nan wajejen gabaki ɗaya ya cike. To linear duk ta abun ga. To wannan shine ake kira da match parent. To sai kuma akwai wrap. Shi kuma wrap shine wanda za ta koma normal iyakar setting inda abubuwan suke, kun gani. To sannan kuma akwai wataƙila kana so ya kasance cewa bai wuci iyakan nan ba, linear ta kasance bata wuci iyakan nan ba, bata kai dai har ƙarshe ba misali kenan. To in ka tashi zaka zo sai ka danna wato nan kenan, nan wajejen. To nan shine zaka sanya yanayin size ɗin da kake so ta kai. Let's say sai mu sanya 300. To in kuka kula, kun ga linear iyakan nan wajejen ta kawo, bata kai har ƙasa ba. To nan wannan dai shine a taƙaice yanayin yanda ake ƙara height. To shi kuma width wannan kenan, shi kuma faɗi ne. Kun ga ai yanzu ya cika wajejen gabaki ɗaya, a match parent yake width ɗin ko? To mun ga dama mu mai da shi wrap. Kun ga in muka mai da shi wrap, kun ga iyakar ƙarshen wannan linear content ɗin nan, kun ga ai dama iyakan nan suka ƙare. To kun ga tana zuwa ƙarshe sai ta tsaya iyakan nan gurin, sai ta tsaya. Kun ga bata je har ƙarshe ba. To bambancin match parent da wato wrap kenan. To ita ma kamar da aka yi bayani a nan ɗin, shi ma za a iya ka sanya yanayin size ɗin da kake so da wannan. Let's say shi ma sai mu sanya 300 ɗin. Kun gani? To kasantuwar cewa 300 ɗin ta kai har can. Ok, to kun ga nan wajen wannan muka yi selecting muka ba. To muka tashi, ba shi muke so ba mu kuma. Muka tashi wannan za mu zo wannan linear ko, sai mu ce, let's say mu ce 300. Kun ga gashi nan iyakar inda ta tsaya. To yanzu kan wannan linear muke, linear me? Linear V, linear vertical kenan. Za ta ba da dama a ɗora abubuwa su tafi a tsaye, su taho haka kenan ko? To ita ma tana da buƙatar mu buɗa ta kenan. Kun ga kenan za mu zo nan width ɗin nan, sai mu maida shi match parent.
Kun ga gashi nan ta buɗa. To in muka tashi sai mu zo, let's say shi ma sai mu ɗauko wasu abubuwan mu sanya. To in mu tsaya mu lura sosai, za ku ga abubuwan suna yowa ƙasa. Kun ga kenan me vertical kenan, suna yowa ƙasa. Maimakon a ce nan gaba suke yowa, suna yin gaba, to suna yowa ƙasa kenan. To amfanin linear V kenan, vertical, duk abin da ka sanya, duk object ɗin da ka sanya za su rinƙa yowa ƙasa ne in dai ka sanya su a cikin wannan linear V ɗin kenan. To wannan shine a taƙaice. Sannan linear tana ba da damar a sanya misali kamar background colour da sauran abubuwa, ko a round corner ɗin ita linear, saboda app ya ƙara ƙasaituwa. In za mu sanya background, kamar misali muna so wa'innan su kasance, wa'innan object ɗin su kasance a ƙarƙashin background mai kalar misali kamar mu ce green. To in muka tashi za mu yi highlighting ɗin shi wannan linear H, tunda ita ce ta contain ɗinsa gabaki ɗaya. In muka tashi sai mu zo nan properties ɗinmu, sai mu jawo, mu jawo, gashi nan za mu gani background colour ko. To in muka tashi sai mu jawo nan, kaloli ne. To nan za ka iya selecting ɗin kalar da kake so. Misali gashi nan kamar yadda muka ce green ko. To gashi nan. To nan green ɗin su ma kala kala ne, ga su nan. To wadda muke so ita za mu je mu selecting. Let's say muna son wannan ko. Muka tashi sai mu selecting ɗinta. Kun ga in kuka lura, gashi nan kalar nan ɗin ta canza, kalar linear ta canza gabaki ɗaya. To sannan kuma wajen canza background ɗin, mun ga dama mu yi amfani da hex, hexadecimal kenan ko, ta nan wajejen. Kamar misali sai mu sanya, muna iya sanya, let's say mu ce 0 0, guda nawa kenan? Guda bakwai. Kun ga suna nuno mana kalar da muke selecting a nan wajejen. Dai abin gan da ka sanya, dama shi hexadecimal ai mun riga mun sani cewa abin ga yana containing ɗin daga 1, daga 0 zuwa 9 ne ko. Sannan kuma daga da ya kai 9 sai ya koma A, B, C har zuwa F. To nan in za ka yi combination, to wataƙila alphabets za ka fara sanyawa. Sai ka zo misali, let's say ka ce F, amma dai duk abin da za ka yi kada ya wuce A zuwa F. Misali mun sanya F, to sai ka zo ka ga dama sai ka sanya duk lambobin da kake so. Kun gani, in kuka lura ga yanan abun yana caccanzawa, duk lambar da kake so. Kun gani yanzu, kun gani a wannan lambobin da muka sanya kenan, yana nufin wannan kenan, yellow ɗin nan kenan. Kun gani, in ya fito mana da shi nan, sai mu danna, sai mu abin ga, sai mu danna nan add kenan ko, sai mu danna wannan add ɗin. Kun gani, gashi nan ya kawo mu kenan, mun creating ɗin custom color kenan. Sai mu danna ta. Kun ga, kuka lura, gashi nan kalar ta canza ta koma abin. Amma dai hanya mafi sauƙi dai shine kawai mu je mu samu kalar da muke so, mu selecting ɗinta a nan, tunda mafi yawanci duk kalolin dai duk akwai su, da mun yi selecting za ta zo. To shi ma object ɗin, kamar wannan button ɗin misali, shi ma za mu iya sanya mai background. Da mun zo, let's say muna iya mai da shi baƙi. Kun ga gashi nan kalar shi ta canza, kun ga gurin ya dumɗe. To a nan shi button za mu iya canza mai suna, za mu iya dai sauran abubuwa. To amma dai yanzu dai sai mun je kan button, sai mun je kan bayanin button ɗin, sannan za mu yi bayanin waƴannan abubuwa. To yanzu mun yi bayani akan wato linear H da linear V. Yanzu za mu je kan scroll. To kamar shi yanda muka sani, scroll amfanin shi shine mai kamar misali long page a rinƙa matsar da shi, wato ana turawa yana yin gaba, ana yin ƙasa kenan, ko kuma me a rinƙa yin gefe. Misali kamar nan wannan toolbox ɗin nan, kun ga ai scrolling ne ake haka. To wannan in muka wannan component ɗin na scroll shine zai bamu dama in abubuwan mu suna da yawa mu rinƙa yin scrolling. To amma abin da nake so mu fahimta tun farko shine shi scrolling shi ma kamar yanda linear take ne yake, akwai horizontal, akwai vertical. In muka lura, akwai scrolling wanda za a rinƙa yin haka, wanda za a rinƙa yin haka ko. To akwai kuma kamar wanda muka yi bayani wanda ake yin haka. To shi wanda ake yin haka shine scroll H kenan, horizontal. Shi kuma wanda ake yin haka shine scroll V, vertical. To ya kamata mu sani cewa shi scroll ana sanya shi ne daga ƙasa kafin ka zo ka jera, wato su object ɗin da zaka sanya, wa'innan su button, su text view. To zaka fara sanya shi scroll ɗin, saboda in ka sanya shi daga sama ba zai ma yi ba. Da farko zaka zo ka fara ɗauko, let's say mu fara amfani da scroll H, sai mu sanya shi. To in muka sanya scroll ɗin, ba wai directly kawai za mu je mu ce wai za mu ɗauko text view mu sanya shi ba. Za ku ga text view ɗin ya cike wajejen. In muka ce za mu ƙara sanya wani, za ku ga gurin ba zai isa ba, ba zai wannan ba. To in muka tashi, ba wai da mun sanya scroll ɗin ba za mu je mu ɗauko text view ba. A'a, in muka sanya scroll, ai yanzu scroll H ne muka sanya ko? To in muka tashi, dole mun zo mun ɗauko linear H. Wato in scroll H muka sanya, sai mu sanya linear H. In kuma scroll V ne muka sanya, sai mu sanya linear V. To kun ga yanzu scroll V ne muka sanya, scroll H ne muka sanya. To saboda haka za mu ɗauko linear H, sai mu ɗauko ta, sai mu saka ta cikin shi ainihin scroll ɗin kamar yadda ake gani. To in muka tashi, shine daga nan za mu rinƙa ɗauko su abubuwan da za mu sanya, let's say button ɗin. To in muka tashi, kun ga sai mu sanya shi tsakiya a cikin linear kenan. Kun ga nan ai ita ce linear ko? Duk abin da kai selecting, za ka ga ga sunan shi nan ya fito. Kun gani, ga shi nan linear 3. Kowace linear nan, kowanne yana da unique ID ɗin shi, kowanne. Saboda haka kun ga linear 3 ko? To nan kuma kun ga mai H scroll, H scroll 1, saboda ai scroll ɗaya muka ɗauko dama, kuma H ne horizontal. To ta yanda za ka yi identifying ɗin cewa ka yi highlighting ɗin specific object kenan. Kamar misali shi button, shi ma in ka danna shi, let's say mun yi selecting ɗin button, kun ga gashi nan button 2 ko? Button 2, gashi nan ya nuna button 2. To nan kowanne za ka ga ana rubuta abin gan shi a wajejen. To kamar yadda na faɗi, shine me za a jejjera abubuwan yanzu misali ko? Sai mu ɗauko wannan image ko? Sai mu ɗauko button, let's say, sai mu jejjera su su cika wajejen, saboda mu iya gane cewa scroll ɗin yana aiki ko bai yin aiki. To yanzu kun ga wasu sun shishshige can ciki. To yanzu za mu yi scrolling ɗin mu gani. Kun ga gashi nan yana yi. To amma in dai ka yi missing, ka sanya scroll, ka zo baka sanya linear a saman shi ba, to za ka ga abubuwan ba za su jeru ba. Amma me, ka fara sanya scroll daga ƙasa, sannan ka zo ka sanya linear, sai kuma ka zo ka sanya su objects ɗin. To shine abin za ka ga yayi normal. Kun gani yanzu gashi nan yayi. To sannan sai mu je kan batun shi kuma scroll V. Shi kuma shine wanda zai rinƙa yi sama da ƙasa. To kun ga shi in muka sanya shi da farko, zai fara zuwa a matsayin wrap, wato width ɗin shi, faɗin shi kenan, zai zo a wrap. To dole sai mun zo a nan mun abin ga mun maida shi ya koma match parent. In muka danna width ɗin, sai mu zo mu selecting ɗin wannan match parent ko? Sai mu shige shi. To kun ga gashi nan ya buɗa, gashi nan ya cika wajejen gabaki ɗaya. To yanzu tunda mun sanya shi, sai mu zo sai mu ɗauko, tunda yanzu nan scroll muka sanya, scroll V ko? V scroll kenan. To yanzu sai mu zo kuma mu ɗauko linear kafin mu sanya object ɗin za mu sanya. Sai mu ɗauko linear mai linear V, tunda scroll V muka sanya. Ga linear V, sai mu ɗauko ta. To ita ma a haka za ta zo, sai mun je mun buɗa ta, mun maida shi match parent ko? To yanzu kamar yadda muke gani, gashi nan mun abin ga. To yanzu sai mu zo mu ɗauko objects ɗin da za mu sassanya. Sai mun sanya button, mun ƙara sawa, mun ƙara sawa, mun ƙara sawa. To kun ga ya cika wajejen ko? Har wasu sun yi ƙasa. To shi ma in muka lura, kun ga gashi nan yana yin scrolling ɗin. Amma shi ma in ba mu bi wannan process, hanyoyin da na bi ba, to ba zai yi ba, saboda dole sai an sanya scroll ɗin daga ƙasa, sannan sai a zo a sanya mai linear daga sama. To shine zai rinƙa yin working kamar yadda muke gani. To.
Kamar yadda muka sani, kowane project ko kuma kowane aiki yana buƙatar mutum ya rinƙa saving. To ya kamata ma a ce mutum yana yin aiki yana yin saving ɗin shi, saboda wataƙila app ɗin zai iya crash, ko kuma zai iya dawo baya, ko kuma mutum ya fita daga cikin application ɗin. To kamar yadda muke gani, nan shine wajajen da ake saving ɗin project ɗin. Kana buƙatar kafin kai running ɗin shi, kafin ka je kai running ɗin shi, kai compiling, kana buƙatar kai saving ɗin app ɗin a nan wajejen. Nan kuma kamar yadda muke gani, shi undo ne. Kamar misali, ai mun sanya button button ko? To muna danna shi, kun ga suna fita, suna fita. Shi kuma wannan redo ne, za su rinƙa dawowa. Duk aikin da kai zai dawo. Wato kamar kenan in an samu matsala ne, wani abun ka sanya shi ko baka sanya shi daidai ba, zaka iya komawa baya. Sai kuma kamar wannan button ɗin, wataƙila mutum yayi missing ɗin shi, ko kuma mutum bai so ya kasance a wajejen, to zaka iya ka goge shi. Misali kamar mu ɗauko wannan linear misali, ko kuma wannan button ɗin, wataƙila ba mu son shi a wajejen, muna so mu deleting ɗin shi gabaki ɗaya. In muka tashi, za mu zo mu matse shi, sai mu jawo shi saitin wannan delete ɗin nan. In muka ga yayi ja, sai mun ga yayi ja sannan za mu saki. In muka saki, kun ga gashi nan ya fita. Kun gani? Shi ma wannan image ɗin nan za mu iya mu cire shi. In muka zo, kun ga gashi nan ya fita. To nan wajen nan ne ake deleting. To yanzu nan, let's say mun yi saving ɗin project ɗinmu. To sannan nan wajejen shi ma yana da buƙatar mu san shi, duk da dai a ayyuka na gaba ko kuma tutorial na gaba duk za mu yi bayani. Za mu rinƙa bin su ne bi da bi, kowanne in amfanin shi ya taso za mu rinƙa nunnunawa. To amma kamar yadda muke gani, ga su nan, nan su library ne da view da kuma image, sound, font, Java, resource, asset, permission. To nan kowanne da abin gan shi. To yanzu kamar misali wannan, kamar yadda na mana bayani, yana amfani da Java programming ne. To zaka iya ganin source code ɗinka, zaka iya ganin source code wanda kai wannan duk wannan designing ɗin nan da kai, zaka iya ganin source code ɗin a matsayin Java. Kun ga shine zaka zo nan ka shiga nan gurin show source code ko? In muka shige shi, to shine zaka ga zalla ruwan coding ɗin a nan wajejen. Kuma kamar yadda muke gani, ga su nan, ga text view, dama mun sanya text view, ga text view, ga linear, ga liniyoyin nan dai duk ga su nan kowanne ga. To wannan wancan abun pejin nan da muka yi design, to shine nan gurin, saboda ai shine main activity ɗinmu nan ko main XML, main XML. To duk wannan coding ɗin da muka yi, muka ɗauko text view, muka sanya linear, muka sanya scroll, to nan duk shine nan wajejen, duk shine a Java kenan, an yi translating ɗin shi kenan. To yanzu bayan ka yi saving ɗin shi project naka, to abinda za ka yi gaba shine za ka zo ka danna nan, wato run kenan. Run, za ka yi running ɗin shi app ɗin, za ka yi compiling ɗin shi. In ka tashi ka danna, gashi nan za ka ga yana processing, gashi nan loading. Sannan nan kada ka damu da nan wajejen, nan kawai suna yin question ne, idan ka sani sai ka bada amsa. Za ka ga yana bada nan, yana bada second. To ba ruwanka, ko da dai baka daddanna shi ba dai, lafiya lau dai abinka zai yi lafiya lau. Wanda kuke gani, ga nan "Java is compiling". To nan yana yin compiling. Idan akwai error, to ba zai wuce wannan "Java is compiling" ɗin nan ba, zai nuna error. In dai akwai error, compilation error a nan wajejen, to a nan ne zai nuna mana cewa akwai error. Da ya gama Javan nan ba zai wuce ba in dai akwai error. To amma in babu, shine za ka ga ya wuce gaba. To nan gurin in mutum ya san amsa shine zai rinƙa daddannawa. In gaskiya ne, mutum ya danna gaskiya, to kun ga nan haka amsar take. In kuma gaskiya ne, mutum ya danna ƙarya, zai nuna cewa gaskiya ce ya take gaskiya, zai nuna dai ko ma dai menene dai. Kamar yadda muke gani, ya danganta ga yanayin abubuwan da mutum ya sanya. Kuma wani lokacin mafi yawanci In mutum an app ɗin farkon yi ne, zaka ga yana ɗan daɗewa kafin ya gama loading. Saboda haka dole mutum ya jira ya gama compilation ɗin kafin mutum ya ga ainihin shi application ɗin ya gama running, ya building, ya yi sauran abubuwa. Saboda haka insha Allahu dai akai akai zamu rinƙa yin ƙoƙari muna kakkawowa, amma dai sai a rinƙa yi mana uzuri kasantuwar cewa gaskiya ba lokaci wallahi. Amma dai insha Allahu dai zamu rinƙa yin ƙoƙari akai akai domin mu ga cewa mun kawo abubuwan da za su rinƙa amfanar da mutane, saboda gaskiya abun yana da matuƙar amfani mutum ya rinƙa designing ɗin app. Mutum ko da ba wai ba ma ka yi ma wani ba, misali kana iya yi ma kanka, kana iya ka haɗa photo gallery naka, hotonka, ka sassanya hotunanka ka jera su, ko kuma wataƙila wasu rubuce-rubuce ne wanda suka dangance ka, ko irin password na Gmail ɗinka, ko wasu abubuwa dai wanda suka dangance ka. Ka ga dama ka haɗa application wanda zai ajiye ma su. Kuma yadda muke gani, ga nan yana processing, ga nan yana sign in, signing na APK ɗin. Da ya gama shine zai nuno mana ainihin shi app ɗin ya gama kenan. Kamar yadda muke gani, gashi nan, dama ai example muka bashi suna shi app ɗin. To yanzu sai mu zo mu danna wannan install ɗin. Za mu jira shi in ya gama install ɗin, sai mu danna wato open. To kun ga ga aikin da muka yi nan. Kun ga scroll da mun sanya scroll, kun ga gashi nan scroll ɗin yana aiki lafiya lau. Sannan button ɗin shi ma gashi nan yana aiki lafiya lau. To sannan kuma za mu.